Na tayar da mota. A raina na ce, I have one stop to make, gidan su Amira." A hankali nake tuƙi saboda hasken fitilun da yake kashe min ido. Addu'a ta, Allah ya kai ni lafiya, kuma Allah ya sa kada Sultan ya riga ni zuwa. Cikin sa'a na tarar bai zo ba. Na ɗebi kayan da ta siya ta bari a motar na shiga. Mama ce kaɗai a falo tana cin abinci. Na gaishe ta, ta amsa cikin kulawa, ta ce, "Ya aka kika zo da daddaren nan bayan ɗazu ta dawo daga wurinki ita ma?" Na ce, "Wani saƙo na manta ban ce ta taho min da shi ba, kuma gobe zan yi amfani da shi." Ta ce, "Da fatan dai ba ke kaɗai kika taho ba ko?" Na ce mata, "A'a, kawo ni aka yi." Ta ce, "Kin ga yanzu tsayawarki ta shiga ɗaki, amma tun da ta dawo tana kwance a falon nan. Ta ce ba ta jin daɗi ne, ki shiga, tana ciki." Na miƙe na shiga ɗakin. Ina buɗe ƙofa ita kuma tana shigewa toilet. Na rufe ƙofar na ƙarasa bakin toilet ɗin na zauna a ƙasa. A hankali na fara magana. "Why? Me yasa kika yi min haka? Me yasa kika kasance mai son kanki da yawa? Me na yi miki da na cancanci wannan cin amanar daga gare ki?" Shiru, babu amsa. Na ci gaba. "Ban taɓa koda jin labarin mutum marar imani, marar tausayi irin ki ba. Na yi miki soyayya ta haƙiƙa, amma ke ashe duk duniya babu wanda kika tsana irina. Amira, babu abin da baki sani ba na wahalar da na sha akan soyayyar Ibrahim. Amma ashe ko sau ɗaya baki taɓa tausaya min ba? Maybe ma dariya kike yi min a bayan idona. Amira, kina kallo na akan gadon asibiti, amma ashe kina da maganin ciwo na kika ɓoye kika hana ni? To ki sani, ni babu abin da zan yi miki. Na bar ki da Allah, kuma na tabbata Allah sai ya saka min cin amanar da kika yi min. Kuma ki sani, kanki kika yi wa. Shi wanda kike claiming kina so, shi ya fi kowa wahala a cikin duk abin da ya faru. Shi ne kuma still har yanzu a cikin wahalar, ba ni ba. Kuma ki sani, duk da Allah ya kaddaro babu aure a tsakanina da Ibrahim, to ke ma ba za ki same shi ba, saboda Ibrahim baya son ki, kuma bai taɓa son ki ba, kuma ba zai taɓa son ki ba, especially yanzu da ya gano gaskiyar makircin ki. Ya tsane ki, kuma ni ma na tsane ki. Kuma ina gargaɗin ki da ki hankali da dosar inda yake, saboda ya ce in dai ya ganki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ina fatan za ki halarci bikina nan da kwana 10. Ina so ki zo saboda ki gani da idonki irin farin cikin da zan kasance a ciki. Ina so ki gani da idonki irin sakayyar da Allah ya yi min tun a duniya kafin mu je can. Ga kayan ki nan da kika bari a motar mijina." Na miƙe tsaye ina jiyo shekar kukanta a cikin toilet na fice. Na yi sallama da mamansu na fita. Ina fita ana sauke Sultan a taksi.